Mutuwar mahaifiya babban rashi ne. Na girgiza matuƙa da mutuwar mahaifiyar El-Rufai, in ji Shugaba Tinubu. A saƙonsa na ta'aziyya da ya fitar, Tinubu ya ce a matsayinsa na wanda ya rasa mahaifiyarsa, ya san irin jimamin da El-Rufai ke ciki a halin yanzu, saboda haka yana miƙa ta'aziyya ta musamman ga El-Rufai kan wannan babban rashi. Shugaban ya ce mahaifiyar El-Rufai uwa ce wacce ta haifi 'ya'ya daban-daban da suka taimaka wa ci gaban Najeriya. A sanarwar da ta fito daga mai bawa shugaban ƙasan shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga, ya buƙaci El-Rufai ya karɓi ta'aziyyarsa har zuci kan rasuwar mahaifiyarsa Hajiya Umma, wacce ta rasu Alhamis ɗin nan a birnin Alƙahiran Masar. Tinubu ya kuma jaddada cewa su a matsayinsu na masu imani da Allah sun yarda cewa marigayiyar ta cika aikinta a duniya kamar yadda Allah ya tsara, sa'annan ta koma ga mahaliccinta. Shugaban ya ce yana tare da iyali, abokai da masu fatan alkhairi wajen alhini, tare da addu'ar Allah ya ji kanta da rahama ya kuma ba ta aljannar Firdausi. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.